Yau mun zo da dafa'i da ibɗalis sihir mai ƙarfin gaske, shi yasa muka ga ya kamata mu kawo shi a yau. Yau Asabar, yau rana ce ta yin dafa'i. Duk mai son ya yi dafa'i, aiki na wani dafa'i da neman tsari, to a shawara mutum ya bari sai ranar Asabar saboda ƙarfi da tasirin rana ga duk wani aiki na neman tsari da neman dafa'i da ibɗalis sihir. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bil hawa'ij wa tunal bir raga'ib wa husnal kawatim wa yustasal gamam bi wajhihil karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa taghliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, kar a manta da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare da kai, to barkanmu da sake haɗuwa a yau. A yau mun zo muku da dafa'i da ibdalis sihir mai ƙarfin gaske matuƙa, wanda insha Allah wannan duk wanda ya yi, ko da mutum sihiri ne a jikin shi kuma ta kai shi har ya kwanta, aka yi wannan sirri, insha Allahu za a ga mutum ya miƙe alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. A kullum muna ƙarfafawa akan riƙe dafa'i, a riƙe dafa'i, a riƙe dafa'i, dan dafa'i abin yi ne saboda maganin duk wani hassada da makaru da ainu da shaiɗanu da maganin duk wasu masu wannan. Don wani lokaci ba iya mutane ba, har aljanu suna iya jifan mutum. Magani ne kuma da duk wasu, duk wani dai sharri, insha Allahu Allah zai kiyaye mutum. Sannan duk lokacin wasu suna son in aka kawo fa'ida, ba za su tsaya su ɗan ji bayanin da za a ɗan yi kafin a ba da fa'idan ba. Wani lokaci fa'idan yana da amfani matuƙa, ba ma wani lokaci ba, a koda yaushe. Bayanin yana da, ka tsaya ka saurari bayanin, kar ka je kan fa'idan direct. Ka tsaya ka saurari bayanin, bayanin shi zai ƙarfafa ma, ya baka cikakken yaƙini, ka samu cikakken yaƙini akan abin da za ka yi. Don hakan ya taɓa faruwa da wani wanda abokina ne haka, muna hira yake tambayan wani fa'ida, sai nake ba shi wani salati, nake cewa in ya riƙe wannan salatin ya yi amfani da shi adadi kaza, insha Allahu a cikin ƙanƙanin lokaci wannan matsala za ta wuce. To wani abun mamaki, da na fara karanta mai salatin, ina fara yi sai ya ƙarasa salatin. Sai ya ce ya san salatin, ya kusan shekara 5 yana tare da salatin, amma shi dai ya san salatin amma bai taɓa jin wani bayani a kai ba. Bai taɓa jin wani bayani a kai ba, ko kuma ga za a iya yin abu kaza akan salatin, ko kuma yana da fa'ida kaza kaza. To kun ga ya san abu amma bai san yana da cuta, amma kuma yana da magani, amma bai san yana da ita ba. Saboda me? Saboda bai samu cikakken bayani akan wannan fa'ida da yake da ita ba. Shi yasa bayanin yana da tasiri sosai sosai. Mutane a rinƙa haƙuri, kar saboda minti 8 maybe Bari ya wuce minti 8 ba an gama ma bayani har da bayani akan fa'ida. To kuma abu ne za ma bayanin abin da wanda insha Allahu wani abin aka in ka za ka iya riƙan shi har ƙarshen rayuwanka yana amfanan ka. To amma ba za ka iya bashi minti 8 ka tsaya ka saurari bayani a kai ba, sai dai mutum ya tsallake ya je daidai inda za a yi bayanin wannan ɗin. To gaskiya baɗa rinƙa haƙuri akan haka, hakan zai taimaka ka tsaya ka saurara, zai taimaka wajen ƙara ƙarfin yaƙini akan abu in za ka yi. Saboda shi irin wannan asraru da kuke gani, manyan bayin Allah da wasu suke fitar da irin wannan asrarai, akwai wanda sun san in aka zo ma maganar su hatimai, akwai hatimin da yake expire. Akwai wanda in yana ganin hatimi zai ce wannan hatimin ya expire, saboda me? Yana da ilimin haka, ya san hatimin da yake amfani, ya san wanda hatimin da ya riga ya bar amfani, lokacin shi ya riga ya wuce wannan hatimin. Shi yasa ba kowane wannan ba ne, shi yasa kowane abu aka ce adadi, to baka san ya aka yi aka fitar da wannan adadin ba, me aka lissafa ta wani sirri da aka fitar da wani bawan Allah ya fitar shekara da ta wuce, shekara ta 2011, ya fitar da sirrin ne based on wannan shekaran. Saboda a irin ilimin da ya fitar da wannan sirrin, ya lissafa ne a wannan shekaran a wace irin. Shi yasa za ku ga akwai, za ka ga an ce ma wannan lokaci lokaci ne sa'idi, wannan shekara shekara ce wanda abu kaza sai ya fi ƙarfi a shekaran wannan aka shekara. Har yake bayani wannan 2021, duk wanda ya riƙe ya gina wata business na online akan duk wani abu dai hawa'i, ya zama dai yana amfani da iska, duk wani business da yake amfani da iska. Kun ga in aka dawo maganan kamar internet abu, business na online da wasu wannan abu ne, internet abu ne da ya shafi iska, da yake yawo a iska. To duk wanda yake da irin wannan business na iska, to wannan shekara akan duk wani jalabi na hawa'i zai tashi, tashi mai ƙarfi kuwa. Duk wani jalabi na hawa'i zai tashi a wannan shekara. Sai aka fitar da wannan, aka fitar da sirri na jalabi da ya daidai da wannan shekara. To kaga in ba wai ka san haka ba, in mutum ba ya san irin wannan ba, to zai iya samun sirri kawai ya ta amfani da shi ya ji shiru, saboda me? Ba shi da ilimi akan abin, sannan bai samu cikakken bayani akan wannan ba. Maybe wannan sirri da aka fitar a wannan lokaci sirri ne da zai iya gushewa, an yi shi ne akan wannan lokacin da wani, shi yasa ilimin hisabi da wasu wannan aka cire wannan. To kaga mutum yana buƙatan bayani, ba wai iya gundarin abin yake wannan ba. Shi yasa ko da kiyama, ai ƙarshen duniya da aka ce za a ɗauki Ƙur'ani, ai ba wai Ƙur'ani, a'a, ilimin ne za a ɗauki. Gashi nan sai dai karatun yana nan, amma ilimin babu shi, ilimin babu shi. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Wannan dafa'i kamar yadda na yi bayani, dafa'i ne mai ƙarfi, a ɗauke shi da mahimmancin gaske, a ɗauke shi da mahimmancin gaske. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ni'mal maula wa ni'man nasir ake rubuta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ni'mal maula wa ni'man nasir da wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ni'mal maula wa ni'man nasir da wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ake rubuta wa'annan ƙafa bakwai, ake rubutawa ƙafa bakwai, sai a wanke, sai a samu garin ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, garin ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Sannan a samu wake, wake dai da ake ci, Ƙwaya 770, lafiya, ƙwaya 770, a samu wake ƙwaya 770. Bayan an rubuta wa'yancan ayoyi guda biyu, hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ni'mal maula wa ni'man nasir, da wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Sai garin ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, wake 770, sai a haɗa da wannan ruwan rubutu da wannan wake, sai a dafa wannan wake da wannan ruwan rubutu da wannan garin ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. In aka dafa waken ya dahu, to yadda ake cin wannan wake, mutum zai ci ne da ƙwaya ɗaɗɗaya. Zai samu allura mai kyau, ya zama sabuwar allura, kar ka samu abu mai tsatsa. Da wannan alluran za ka rinƙa cakan wannan waken kana ci har ka gama ci. To insha Allah kana ma cikin ci za ka rinƙa jin wasu abubuwa a jikinka, kamar wani abu na fita, za ka ta zufa, za ka ta wannan. To insha Allahu daga nan ma za ka fara ganin tasirin abin, duk abin da yake jikinka insha Allahu daga wannan rana ya barka. Kuma wannan dafa'i ne mai ƙarfi, lalata sihiri, sihiri da makaru da hassada da wani kambun baka da ainu, duk wannan yana magani. Sirri ne mai ƙarfin gaske, kar a ɗauke shi da wasa. Ibɗalin sihiri ne, za ka iya yi, za ka iya taimaka ma wanda yake cikin hali, yake kwance saboda matsala. In an tabbatar sihirin ne da jifa, to insha Allahu ana samun sauƙi. Kuma duk wanda ya yi wannan dafa'i ne, dafa'i ne, dafa'i ne mai ƙarfin gaske, wanda bara dai mu ce ba mu taɓa kawo dafa'i irin haka ba, saboda komai muka kawo aya ce ta Ubangiji ko sunan Ubangiji. Kuma ba kowace aya mai girma ce kuma mai daraja ce.